Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turkin gida kashi na 50. Kowa ya cikin biya na gidana sai ya yi mamaki. Munira ta duka min kira. Tana min kumfar bakin a gidana ne zan sama mai kisha wajen zama? Tana kwance ina ta yi mata aiki? Ina dariya na ce, to me a cikin Munira? Akwai mana, kuma miji ya kwana da ita? Eh, na faɗa ina dariya. Wata ashara ta lailayo da sai da na ce, ke Munira. Ko ni da na haɗa iri da Katsina ban iya wannan ashara ɗin ba. Abin ne na ji kamar ma ne ya zage-zage. Me a ciki? To ai ta aure shi, gida kuma dan ta zauna ai ta abu ɗaya ne Munira. Ni dai fata na mu rabu lafiya kawai. Duk inda ta so ta nuna min kan yadda ta zauna ba ta aiki kuma ina ba ta miji, ban nuna na gane ba. Ni yanzu me zai dame ni? Abin da nake ma gudu da kishi tuni ya faru, to me yayi saura? Ciki gare ta fa, kuma cikin ba na kowa ba sai na yallaɓai. To me yayi saura? Babu. Saboda haka magana gida ko kwana ƙaramin abu ne a wajena. Inda na iya haƙuri na bari maka raba mijin da ita, ai kuma an gama magana. Dama ni a raina na niyyar da ce yallaɓai yayi sati a ɗakin Gimbiya. Ban dai riga na furta masa ba, amma ina da niyyar haka a cikin raina. Ran da ya shiga kwana 3 a ɗakin Gimbiya, ina shiri sai ya dawo da daddare na ce masa kawai ya mata sati kafin ya dawo wajena. Amma sai na ga da safiya Allah yallaɓai ya fito min da munafici. Wani yallaɓai zai mai karamar yarinya. Muna karyawa a saman dining, ni da shi, yara sun tafi makaranta. Gimbiya kuma tana cike bata tashi ba tukunna. Sai ya kalle ni yana min duniyancin da ya koya tun da ya auren nan. Abu ƙaunata. Sai na kalle shi amma ban yi magana ba. Na gode. Wannan godiyar fa. Taki ce ki karɓa da martabawa. Sai ni murmushi kafin na ce, to, shikenan na karɓa. Tunda na ga yanayin shi na san cewa tabbas wani abin yake so. Shi ya saka sai wani washe murya yake yana wani jana da hira. Sai faɗa min yake yanzu kwangila biyu ne akan teburin shi. Akwai na gina wani ƙaramin ma'aikata, sannan akwai ma na Kaduna again. Faɗa min yake watannin nan yana ta samun aiki sai godiya. Masha Allah, Allah ya sa albarka ya kuma bada sa'a. Ya amsa min da amin, yana faɗa min zuwa gaba in komai ya daidaita. Yana so shi ma ya gina kamfanin shi ko ƙarami ne kafin zuwa gaba. Ni kuma sai na ce, ai hakan yayi, saboda komai na son ci gaba. Kuma babban ci gaba ne a gare shi, tunda yana samun manyan kwangiloli. Mun daɗe muna tattauna abin da ya shafi aiki, sannan muka gangaro kan maganar Gimbiya. Wani yallaɓai zai zauna yana kallo na? Yana min bariki da munafuncinsa na maza? Ina faɗa miki jiya faruta sai ciwon ciki cikin dare. Subhanallah, me ya faru? Ni ma ban sani ba. Ta ɗan yi kukan cikin ne, amma ina ba ta maganin ta sai kuma ya lafa sannan ta yi bacci. Allah ya ƙara lafiya. Ko dai za ku je asibiti ne? Sai ya girgiza min kai kafin ya ce, na ce mu je asibiti ta ce mu wai cikin ya bari. Sai na kalle shi amma ban yi magana ba. Sai na ji ya ci gaba da cewa, ni tunani na ma dare Sadiya, amma dai na ce ga waya nan, tunda muna tare, in wani abin ya faru kawai ta kira ni ko? Ƙura masa ido ne ina kallon shi, sai ya ƙara cewa ko? Na ce ai ga waya ma, da ta ji wani abin ta kira ni ko ta kira ki. Har yallaɓai ya gama lissafin kwanakin shi ya ƙare a ɗakin Gimbiya, baya so ya ce min zai riƙa kwana a can. Saboda kar cikin dare wani abu ya faru kai tsaye. Shi ne zai shirya min alaye kamar ni ɗin ƙaramar yarinya ce? Baki ce komai ba, ya faɗa yana goge bakin shi da tishu. Sai ni masa wani irin kallo kafin na yi murmushi. Me zan ce? Ai ba sai ta kai ga haka ba. Dama ina shirin na faɗa maka cewa ka yi zaman ka a ɗakin Gimbiya har ta samu lafiya ta koma gidanta. Saboda mene? Ya faɗa yana kallo na irin me ya saka kika yi min haka ɗin nan. Saboda cikin dare mana. Ba fata muke yi ba in wani abin ya faru, kiran wayan zai yi wahala. Kwarar dai kana kusa da ita zai fi. Ban gane ba, ya faɗa yana kallo na. Ni kuma sai na miƙe ina tattara kwanukan da muka yi amfani da su, lokaci ɗaya ina faɗin. Shi ne na ce ka ci gaba kawai da kwana tare da ita, har ta samu lafiya ta koma gidanta. Ina gama faɗin haka na kwashi kayan hannuna na ban masa fala. Ni sai ma ya bani dariya. Dama wai yallaɓai ya iya alayen magana haka? Ai ban taɓa sani ba sai yau. Wallah suka cika min kwarmin idanuwa na. Yau an yi lokacin da yallaɓai baya son kwana da ni sai da wata macen? Har an zo gabar da zai ji gwara ya riƙa kwana da matarsa sama da ni? Ni ce fa Sadiya. Sadiya shi da ban taɓa tunanin wata rana za ta zo yallaɓai ya ririta wata macen bayan ni ba. Sai gashi yana faruwa a lokacin kusa ma da ban yi tunani ba. Ina kicin ɗin ya biyo ni yana borin kunya. To borin kunya mana. Yallaɓai ya kalli tsaba idanuwa na yana faɗin. Ban gane da kuma wajenta gaba ɗaya ba. Da wa kika yi shawara kafin ki yanke hukunci? Ni ko na ce, ai magana ba ta buƙatar shawara, shi ya saka ban faɗa ma ba. Sai fara kunyata kanshi yana faɗin. To ni ban amince ba, ki ma ba wannan magana. Shiru ne masa kawai saboda bana so maganar ta yi nisa.
Ya zo ya rungume ni ya sumbace ni a goshi yana faɗin, "Sai na dawo." Ni masu fatan dawowa lafiya. Ina ganin shi sai da ya shiga ciki duba Gimbiya sannan ya fice. Ina aiki ina danne abin da yake so ya taso min a ƙasar raina. Ina ƙara ƙarfafa mu kaina gwiwan da komai ma zai wuce insha Allah. Da rashin son aiki na yanzu na zage, Saude na makaranta sai Alhamis zuwa Lahadi take zuwa. Ko kafin Gimbiya ta tashi bacci, na gama duk aiki na, har na yi wanka. Sai da na fita falo na ganta zaune muka gaisa cikin faran faran ɗin da muka saba. Magana abin da za ta karya na yi mata, sai ta ce, "Madan, inda zan samu kunu da na so. Ina da sauran garin kunu ai bai ƙare ba, sai na dama miki." Na gode, Allah ya saka da alheri. Amin, ba komai. Na faɗa ina kallanta. Sai na ga ta ɗan sunkuyar da kanta ƙasa, sai na dawo ina faɗin, "Na manta, ya jikin? Yallaɓai da zai ke faɗa min jiya cikin dare ciwon ciki ya taso miki." Sai ta kalle ni kafin ta yi murmushi tana faɗin, "La, ba fa wani abu ba ne. Me sai da ya faɗa miki?" Sai na gyaɗa kaina kafin na ce, "Allah ya ƙara lafiya. Ina fatan dai ba matsala." "Babu matsala, kawai ciki na ne ya ɗan lalace amma ba matsala." "Ayya, sannu, Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa da amin. Sai na ce ta kunna TV mana, zaman shirin ba daɗi. Sai ta ce ba ta son hayaniya. Sai na ƙyale ta na tafi kicin, na ɗora mata ruwan zafin. Sannan na ɗauko garin kunun na dama. Tsamiyar tawa ma kaɗan ta rage, ita kenan ne mata amfani da shi, har garin kunun ma ya ƙare. Dama maman Saude ce na aika mai gero ta daka min, dole ita ma zan ƙara yi mata magana ta sake daka min. Tunda Gimbiya kokon take sha, ai saboda ita ne gero har tiya 10 yallaɓai ya siyo ya ajiye min. Ni dai ya san ban cika shan kunu ba in dai ba azumi ba. Zai wahala na sha kunu. Sai dai kuma in ba da lafiya. Yallaɓai ma sai irin shekara bayan shekara. Gaskiya tun da na ga an kawo gero na san saboda wacce aka kawo shi. Bayan na dama mata ban saka mata suga ba saboda ba ta so, na kuma kawo mata har falo. Ta karɓa tana ta min godiya. Mun ɗan zauna ni da ita muna ɗan taɓa hira sama-sama. Kafin ta gama shan kokon ta ce min, za ta je ta sha magani ta ɗan kwanta. Ta ce mata to. Tunda ta shige ciki sai ni kaɗai a gida. Sai can da rana sai ga Najatu ta zo, ita ma muna gaisawa ta shige ciki. Daman haka suke yi da sun zo, domin ita daman suka zo, za su shige ciki. Ni dama muna ta waya da mai hijabai, za a kawo min wasu, sannan na saka a ɗinka ma Amina, domin ta ce ta yi talla ana so. To shine za a aika mata Kaduna, ni ma za a aiko min da shi. Da daddare tuwon shinkafa ne miyar ganye, Najatu sai magariba direba ya zo ya ɗaukan ta. Ashe ƙasar za su bari ita da mijinta, shi saka ta zo yi ma ƙawarta ta sallama. Ni ma da suka fito ne Gimbiyar ta rako ta, take faɗa min, na ce Allah ya tsare hanya. Yallaɓai ya ɗauka na bin maganar, sai gashi yana dawowa bayan ya shiga ɗaki ya yi wanka, ya fito falo. Ya zauna ni da shi da yara har da Gimbiya muna cin abinci. Ita kaɗan ta ci tuwon, miyan ne ta ɗan sha da yawa. Ni da yallaɓai ne muke hira, ita kuma daman yara ne abokan maganarta. Ban sani musu ba, amma ba ta sakin jiki ta yi hira da shi, in dai ina wajen. Gwara shi ma yana ɗan janta da magana. Ita ce za ka ga ta wani sunne kai. Amma na san in sun shiga ciki ba za su rasa yin hirarsa ba. Ni da yallaɓai mun daɗe a falo muna kallo. Dama in dai ga ana horror film, sai Jani ya ce mu kalla tare. Yara tuni sun shige ciki. Gimbiya ma ana farawa ta tashi ta ce ba ta kallon fina-finan tsoro. Har yana zolayarta da cewa, "Ke ba jaruma ba ce, Dota. Amma zan koya miki kallon kamar yadda na koyar da Sadiya ta." Banza da shi ta shige ciki, tana yi min sai da safe. Da bani da shi na ta takala ta da hira. Ni ma da na gaji sai na fara yi masa hammar ƙarya. Na kuma ce masa ina jin bacci, zan je na kwanta. Har na miƙe sai na kalle shi kafin na ce sai da safe. Sai na shigo dai ko? Ya faɗa hankalin shi na wajen kallo. Ka manta? Ai a ɗakin Gimbiya za ka kwana. Sai ya ɗago yana kallo na kafin ya ce, ba na ci abin maganan nan ba? Ba za a batta ba, domin da gaske nake yi. Kallo na yi, ni kuma sai na juya ina ƙara faɗin, mu kwana lafiya. Ni wucewa ta cikin toilet na shiga na kama ruwa sannan na koma ɗaki na sauya kaya zuwa na bacci. Ina shirin kwanciya sai gashi ya shigo, sai na kalle shi kafin na ce, ba mun yi sallama ba? Ƙarasa shigo a ɗakin yayi yana faɗin, Sadiya, me saka yake yin haka? Saboda hakan ne ya kamata. Ba ta da lafiya, gwara ka riƙa kwana a kusa da ita. Sai ya shiru bai yi magana ba, ni kuma sai na zauna a gefen gado ina faɗin, kar ka damu, ba matsala, ni na ce ka je. Kin tabbata ba matsala? Sai na kalle shi. Ina jin takaici in yallaɓai min wannan tambayar. Dama zai min kishiya ne ya ce min ba matsala? Ban nuna masa ba, illa yar dariya da ni kafin na ce, na ce ba matsala, ka je kawai. Na je ba komai? Sai na gyaɗa masa kai.
Sai na ga ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Na gode. Allah ya tashe mu lafiya." Amin. Ta kuwa yi zuwa gabana, ya duka yana sumbata goshina. "Sadiya," ya kira sunana. Na ɗago ina kallon shi kafin na yi magana ya ce, "Sai da safe, sai da safe." Na mai masa da martanin maganarsa. Har ya juya zai tafi sai gashi ya ƙara juyowa yana kallo na kafin ya ce, "Ko za ki ɗauko yara ne?" Ba su kawai, ba su kawai, yau ne kaɗai zan kwana. Sai daga ya kalle ni. Ni wannan makircin da yallaɓai ya fara bani dariya. Wai yau ya saba tafiya ya banni? Da yake barin gidan ma gaba ɗaya fa. Duk bai haka ba sai yau? Ka je kawai yallaɓai, ba komai. Kin tabbata? Sai kawai na kwashe da dariya kafin na ce, "To ko da wani abin akwai abin da za a fasa ne?" Sai ware min ido yana kallo na. Ni kuma sai na ci gaba da faɗin, "Ba abin da zai canza yallaɓai. Menene a cikin kwana? Tunda ni sharing ɗinka da ita ai an gama magana. Kwana a ɗakin ta ba zai rage ni ba kuma zai ƙare ni ba. Saboda haka ka je kawai, sai da safe." Ina gama faɗin haka na koma na kwanta ina mai rufe ƙafafuwa na da bargo. Har ina limshe ido. Shi ma ganin haka ya saka ya ja siraran ƙafafuwan shi ya fice. Na bi shi da kallo daga wutsiyar ido na. Sai da ya fice ya jawo min ƙofa sannan na soke ajiyar zuciya. Ina mai ƙara jinjina halin maza in saka ƙara aure. Na daɗe ban yi bacci ba, sai cin kuma baccin ya ɗauke ni. Har sai da na makara domin sai bayan da yallaɓai ya dawo sallah asuba sannan ya tashe ni. A cewa sai ya ɗauka na tashi ne. Da safen ne bayan Gimbiya ta fito mun gaisa, sai take ce min, "Wai yallaɓai ya ce na ce ya riƙa kwana a wajen ta har ta koma." Na ce haka ne. Sai ta kalle ni kafin ta ce, "Ba komai, ai na ji sauƙi wallahi. Duk da haka dai gwara yana kusa da ki." Ina kallon ta tana ta murmushi, amma bata ce komai ba. A raina na ce munafukai. To daga ita shi ɗin suna ji da munafunci da gulma. Ranar an yi baƙi daga Rano, yayin ta Mardiya da wasu ƙannan Hajiyar tafi da suka zo duba ta. Ni ne musu girki, suna ta min godiya. Yayin ta har ɗaki ta same ni ta yi min godiya akan yadda nake kula da Gimbiya. Na ce ba komai, ai an zama ɗaya. Sai la'asar suka bar nan zuwa gidan Nene. Ranar Asabar kuma Anti Maimuna ce ta zo da yaranta. Nan suka yi na ɗakin Gimbiya. Ni dai iyakata ne ya girki na ba su shine aiki na. Sun kule a cikin ɗaki ana hira ana shewa. Saboda can da yamma ma Anti Bahijja ta zo gida. Ranar Ladi ma an yi baƙi, ƙawayen Gimbiya su biyu sun zo duba ta. Suna ta min taɓe-taɓen fuska. Ni kuma ban ba su fuskar da za su rena ni ba. Ni da gidan mijina ba matar da ta isa. Su ma ciki suka bi ta ranar ma dambu nai kuma sun ci sai la'asar suka tafi. A daren ranar aka kawo min hijabai na. Amina ma mun yi waya a ranar aka tura mata nata. Washe gari Litinin kuma ina da komawa asibiti kuma magunguna sun ƙare. Shi ya saka ni shirya na ce mai yallaɓai zan koma asibiti. Amsar da ya bani lokacin ta ƙara saka ni mamakinsa. To dole sai kin koma yau ɗin ne? Eh, zan koma saboda magungunan sun ƙare gaba ɗaya. Sai ni ga jim bai ce komai ba. Sai na gyara tsayuwa ina faɗin, me ya faru? Lokacin ma wanka nake shirin shiga, shi kuma yana zaune a saman gado yana aiki a system ɗin shi. Ina tunanin in kika tafi wa zai zauna da dota. Sai na buɗe ido ina kallon shi. Daman ai a rana an sashi zanin mahaukaciya. Kamar ya ɗauke ni aiki na kula mai da matarsa, har da cewa yana tunanin in na fita wa zai zauna da ita. Kamar wata jaririya, mata ta ji sauƙi in ta yi baƙi tana ta dariya da shewa. In awaye ne haka zan ji ta tana ta rera hira, rai rai rai. Amma yana faɗa min in na tafi wa zai zauna da ita. Ko za ki ɗaga tafiyan ne zuwa next week? Kallon shi ne irin kallon baka da adalci. Wato na fasa zuwa asibiti na zauna a gida saboda matarsa tana da ciki? Kawai sai na juya na hau tuɓe kaya, ɗaliban ce ba. Shi ma bai yi magana ba. Na jawo tawul ɗina, na saka na fice, na ban masa ɗakin. Ina wanka ina jin takaicin yallaɓai. Gaskiya wasu mazan ba su da adalci. Haka kurum da fasa zuwa ganin likita saboda matarsa? Duk mutuncin da ni masa baya gani? To lallai ko yau zai sha mamaki na. Dama da safen nan bayan ya dawo kai yara makaranta, Salisu ya yi tafiya, shine ya shigo ɗaki na ya zauna. Da ni magana sai ya ce wai ta kwanta bacci ne, baya so ya dame ta. Ni kuma tunda likita bai bani hutu ba sai ya zo ni ya dame ni. Shi ya saka na haɗe raina ban saka masa fuska ba. Sai da ni masa magana zuwa asibiti shine zai tare ni da maganar banza. Ko da na fito wanka baya ɗakin, ni tsaki a raina na ce, shirme kawai. A gurguje na shirya na saka hijabi na sabo, dogo har ƙasa. Na ɗauki jakata a hannu da takalmina. Ina fitowa sai gashi ya fito daga ɗakin Gimbiya, sai muka haɗe. Sai ina kuma? Ya faɗa yana kallo na. Ni ma ko ina kallon shi na ce, inda na ce maka zan je. Asibitin? Sai na ɗaga masa kai. Na duka ina saka takalmin ƙafata. Na saka safa gajera na zamani na mata.
Baki fasa ba kenan. Na faɗa maka magunguna na sun ƙare, ya kamata na je. Bai ce komai ba, ni ma ban ƙara magana ba, na raba ta gefen shi na shiga ɗakin Gimbiyar. Sai na ganta zaune a gefen gado tana duba wayarta. Alamu dai ta ɗan jima da tashi. Gaisawa muka ina tambayar ta jikinta. Ta ce min ta warke, ba ta jin komai. Allah ya sauke. Amin. Anguwa za ki je ne? Eh, asibiti zan je. Ba ki da lafiya ne? Ta faɗa tana kallo na. Sai ni murmushi kafin na ce a'a, kawai dai zan je ganin likita ne. Allah ya dawo da ke lafiya. Na amsa mata da amin. Kafin na ce akwai ragowar shinkafar jiya na ɗumama miki, sai ruwan zafi in za ki sha ruwan Lipton. Sai ta amsa min da to, shikenan. Za ki iya zama ke kaɗai ba matsala ko? Ba matsala, na fa ji sauƙi madam. Yadda nake jin kaina ko aiki ma zan iya yi. Sai ni yar dariya kafin na ce, ai haka muke so. Amma aikin nan ba yanzu ba, sai kin fita daga dokar likita. To na gaji da zama waje ɗaya. Lokaci ne, karki damu, sai na dawo. Ta rako ni har falo, sai na ga yallaɓai zaune yana kallo. Dining na nuna mishi ina faɗin, ga abin karyawa kana. Wa zai zauna da ita? Tambayar da ya ƙara jefa min kenan. Ai ko kai tsaye na ce, ba ga ka ba? Me kake yi? Sai ya sake kallo na kafin yi magana na ce, sai ka zauna da ita har na dawo. Tunda kana tsoron kawo wani abu ya faru ko? Kunya ya ji ko nauyi ban sani masa ba. Bai dai magana ba. Sai ita ce ta ƙare maganar da cewa ita fa ba komai, za ta iya zama ita kaɗai. Ni dai na wuce na basa a nan, har yana wani miƙewa bari ya zo ya kai ni. Na ko daɓa masa magana ina cewa a'a, ka zauna kar ka bar ta ita kaɗai. Ya shiru ya kasa magana, na fita haraba. Shi ne biyo ne ya bani 5K da cewa in an rubuta magunguna na kira shi a waya sai ya min transfer. Da a raina na saka da wuri zan dawo gida. Amma tun da yallaɓai ne marina min wayo, na ce sai ya gani. Shi ya zauna mana, ai shi ya cikin ɗan renin wayo kawai. Na samu ganin Dr. Aisha da na ce mata magani na ya ƙare, sai ta ce ba matsala. Ta tambaye ni al'ada ta ya daidaita ko har yanzu yana min tsallake. Sai ni ce gaskiya watanni 2 kenan normal, sai ciwon mara. Amma wannan watan ma ya zo min da sauƙi. Zan sake rubuta miki magani guda ɗaya. Shi ma dai na daidaita jinin al'adan ne kamar wancan. Sai na amsa mata da to. Abin da ke zuciyata na faɗa mata. Dakta, kina ganin zan sake haihuwa? Bata kalle ni ba, tana rubutu a saman takarda, lokaci ɗaya tana faɗin insha Allah. Dakta, ni ko ɗaya ne na ƙara. Na faɗa cikin rauni. Sai ta bani takardar da ta rubuta min maganin sannan ta ce, me yasa kike son ki ƙara haihuwa? Ba kina da wasu ƴaƴan ba? Ina da shi dakta, amma dai ina so na ƙara ne saboda mijina mai son yara ne. Ko dai kina da kishiyoyi ne ana rigimar magaji? Ta faɗa da sigan zolaya. Sai kawai ne murmushi kafin na ce ko ɗaya. Ai shi yana da wata matar ciki ma gare ta. Ila ta haifa masa namijin. Ni kawai ina son na sake haihuwan ne dakta, namiji ko mace duk ina so. Allah zai baki insha Allah fiye ma da ɗaya. Ai na faɗa miki baki da wata matsalar da zai hana ki haihuwa, lokaci ne kawai. Ni ma na yarda da lokaci ne, kuma lokacin ne bai yi ba. In yayi zan ƙara haihuwa ni ma. Na tsaya a famasin cikin asibitin na siyi maganin, kuma sai da na kira yallaɓai ya tura min kuɗi. Duk da guda ɗaya ne. Ni fa na saka a raina duk wani abu na haƙƙin yallaɓai na daina masa kara a kan shi. In biyar ne sai na kira shi ya tura. Sai da na hau a daidaita sannan na kira shi, na ce zan biya gidan ya aina. Sai da ya jim kafin ya ce, sai na dawo. Na san yana son ya ce min na dawo da wuri ne, ba fuska. Na kusa gidan ya aina sai na ga ya turo min sako. Ni fa na fita. Dota ita kaɗai ce a gida, don Allah ki koma gida da wuri. Ba zan koma ba, na faɗa a fili, saboda haushi har mai adaidaitan sai da ya juya yana kallo na. Tsaki na ja na mai da waya ta jaka. A bakin titi na sauka na taka zuwa gidan ya aina. Sai dai ta ganni kwatsam. Ko da na je Marwa ba ta nan, tana asibiti. Mun sha hira duk dai akan Marwa da kawo Abba. Ya aina na faɗa min cewa ba matsala, Marwa dai na so. Ya kuma kawo mata waya faskekiya. Ban ga dai wayar ba, amma na ga kwalin wayar. Zuwan shi biyu, kuma da alamu dai sun fara daidaita kansu da Marwa. Masha Allah, na ji daɗin haka. Na faɗa ina jin daɗi har cikin zuciyata. Ai ya ce baya so a ja lokaci, suna gama fahimtar juna zai turo manyan shi. Haka ake so, Allah ya nuna mana. Ta amsa da amin. Mun ci gaba da hira. A cikin hirar ne take faɗa min Murja fa ta sani. Cikin mamaki na ce, ke kika faɗa mata? Sai ta ce eh. Ranar ta zo gidan nan, ta iske kawu ya zo. Kuma ranar ya kawo mu Marwa. Shi ne ta tambaya ta faɗa mata. Murja tana jin haushi na wai Marwa ta samu miji ban faɗa masa ba. Ni dai ne ta bata haƙuri. Cikin mamaki na ce ikon Allah, kamar an saka ranar ne ba su sani ba. Ya aina ta ce, ai na san halin Murja.
Ni fa na ji ban soya Murja ta sani ba sai ta kai maganar gaba. Kuma shi ya ce sai sun daidaita ne manya za su sani. Ko ne yallaɓai ya ce bai faɗa mata ba, saboda kawun ne ya ce su dakata tukunna. Ban dai nuna mai ya aina wani abu ba. Ban jira dawowar Marwa ba na tafi gida wajen 3 na rana. Saboda yara, ba kuma saboda matar yallaɓai ba. Ina hanyar komawa gida yallaɓai na ta kiran wayata, na ki ɗagawa. Sai da na koma gida Gimbiya ke ce min yana ta kiranta, yana tambayar ta ko na dawo. Sai na ce zan kira shi. Na gane daman gidan yake so na koma. Shi ya saka da matarsa ta faɗa masa na dawo bai ƙara nema na ba. Saboda haushin shi da nake ji da wuri na kwanta, na ce kaina na ciwo. Na bar shi da yara da matarsa. Ko da ya dawo ina cike kwanci, ya dai shigo ya duba ni. Kin sha magani? Na ce masa na sha. Ina wani taɓa goshina da wuyana. Ni ko burge ni bai yi ba. Na ce masa bacci nake so na yi. Na san na tashi kaina zai daina sara mu. Sai ya fice yana mai rufo min ƙofa, na raka shi da harara. Kowace gari a dakuna na tashi, daga shi har matar tashi na riƙe musu yatsuna. Ai shi ma sai ya sha jinin jikinsa. Ya san halina da na fara haka to ya san an ɓata min rai ne. Sai ya kiyaye da wata magana. Sai da ni kaina na ba mu kaina haƙuri na sako gaba ɗaya. Kimanin satin Gimbiya 3 a tare da mu, ta warke garas ba wata matsala. Muna kuma zaune lafiya ba abin da ya taɓa faruwa tsakaninmu. Amma fa ina ganin bariki, domin tunda ta ji sauƙi ta fara shan gayu, ana wa miji kwalliya da karairaya. Da daddare kuma su shige ciki suna shagalinsu. Ni kuma ina nan ina musu wahala. Duk ina gani fa, amma na nuna ban gani ba. Ni abin da yake bani mamaki shine, yallaɓai har zai iya tsawon sati 2 bai neme ni ba, amma kuma bai damu ba. Ni fa da na ɗauka yallaɓai ba zai iya kwana 2 ba ni ba. Sai gashi ya wuce tunanina ko a jikinsa. An ce ciki ya samu rauni, bed rest take yi, amma suna ɓarnar ruwa. Ni na sani kuma su ma sun san ni ba yarinya ba ce, ba sai su yi min wayo ba. Na faɗa wa zuciyata yallaɓai ya daina bani mamaki, domin ko a jikinsa yana ta cin amarcinsa tun daga boye-boye sun samu a gida. Na dai lallashi kaina tun da sati 5 ne. In ya cika ta koma gidanta ban je ban kuma gani ba, saboda haka can su ƙarata. Yau ta kama Laraba ne, Gimbiya da yallaɓai sun je asibiti. Bayan sun dawo ya kawo ta gida, shi ya fita. Muna falo muna hira, ta tashi ta shiga ciki. Shiganta ba daɗewa sai na ji ana buga gate. Ina zuwa na buɗe sai na ga Inna Mariya ce. Ban yi mamakin ganin ta ba, saboda dama shekaran jiya mun yi waya za ta aiko min da wani maganin gargajiya na sanyi wanda ake wanko mahaifa. Anisa ɗiyarta ta yi aure, shekaru 7 ba haihuwa. Shi ta karɓo mata ta yi amfani da shi. Gashi yanzu ta haihu. Shi ne da na ji na ce ina so. Mun yi waya za ta karɓo min, amma ban ɗauka za ta zo da kanta ta kawo min ba. Muka shigo cikin gida tare, ina mata sannu da zuwa. Na kawo mata ruwa da lemu. Lokacin 12 ta gota. A nan falon yara muka zauna. Ta fito min da maganin ta nuna min. Akwai wanda zan sha da koko, akwai kuma na ruwa, har da na ci a abinci. Ta ɗauko kullum maganin tana nuna min, tana kuma faɗa min magungunan ararraɓi ne a ciki da haɗe-haɗen ganyayyaki. Shi zan riƙa sha a koko. Ta ɗauko ɗayan tana faɗin, wannan kuma a ruwa zaki sha. Ina mai tabbatar miki insha Allah za a dace. Ni ban san Gimbiya ta fito ba, da yake muna falon yara ne, ashe ta daɗe a tsaye tana kallon mu. Sai Inna Mariya ce ta ganta, sai ta yi min magana a hankali tana cewa, baƙuwa na yi? Sai na juya na ga Gimbiya. Ganin na ganta ya saka ta ƙaraso. Abin da ya bani mamaki ganin tana ta kallon magungunan da Inna Mariya ta kawo min. Ni kuma har ga Allah ban kawo komai ba, sai na gabatar musu da juna. Inna ta ce ƙanwar mama. Na faɗa ina kallon Gimbiya. Nan da nan ta rankwafa ta gaishe ta. Abokiyar zama ta ce. Ba ta jin daɗi ne sai ta zo ta zauna da mu na wani lokaci. Na faɗa ma Inna Mariya, ita ma cikin fara'a ta amsa mata gaisuwar, ta yi mata ya jiki. Bari na shiga ciki tun da kin yi baƙuwa. Sai na amsa mata. Sai bayan wucewar ta ne Inna Mariya ta ce min, ke Sadiya. Na ga tana mana wani kallo ne. Ba ta da wata matsala Inna. Sai ta jinjina kai kafin ta ce, Allah ya sa. Bata wani daɗe ba, na yi mata tsaya ta yi sallah azahar. Ta ce min daga wajen karɓo min maganin ta hutu gidana, ba za ta zauna ba. Hahara ba na raka ta, na ba ta kuɗin mota da kuɗin maganin da ta karɓo min. Ta ce 5,000 ne gaba ɗaya. Mun yi sallama na dawo cikin gida. Na tattara magungunan nawa na kai kabinet ɗin kicin na ajiye. Daga nan toilet na shiga zan kama ruwa. Sai na ga jini ya zo min. Yanzu in zan yi al'ada ko ciwon mara ba na ji. Sai dai na gan shi cikin salama. Ba kamar baya ba da sai ya watanni bai zo ba, kuma bayan ya zo ya taimun wasa. Kawai sai na wanke fuskata na fito. Ban san abin da ya faru ranar Gimbiya ba ta sakar min fuska ba. Da na ma shiga duba ta a daƙile ta amsa min. Tunda daga haka na kama kaina. Abinci ma da na shiga na ce ko za a zubo mata ne sai cewa ta yi ta ƙoshi. Ni dai na ga ban yi mata wani abu ba.
Amma duk da haka ne mata uzuri, saboda tana da ciki. Dama an san yanayin masu ciki sai a hankali. Shi ya saka ban saka komai a cikin raina ba. Na ci gaba da harkar gabana. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 51. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.